Gudu. A'a, ba giwa ba ce, Two Flesh da DOA ne, aka masu kukan giwa da takalmin ƙarfe.
DJ Skylex on the beats.
Ka taba ganin kare mai cin tufa?
To a halin yanzu muna tare da wasu manyan jigajigan, wato haƙarƙarin ko in ce jijiyar lakar hip hop a Kano a halin yanzu, wa'inda aka fi sanin su da Two Flesh da DOA. Amma a halin yanzu ina nan da guda biyu, sauran guda hudun kuma sun ɓace. Amma ko mu ji daga bakin su abin da ya sa suka ɓace?
Eh, gaskiya ɗaya ɗaya dai ta samu ɗan issue, ba za ta iya ƙarasuwa ba, shine muka ce to bari mu represent ɗaya kuma is
Za ka tsaya, bara dai in ji daga bakin wannan. To shi kuma ɗayan fa me ya faru?
No, ɗayan yana, ka gane, yana kan alwalin sa ne.
To shi kenan. To a kwanakin nan kun saki sabuwar mixtape album, ko in ce full album, full normal album. To waƙoƙi guda nawa ne a cikin wannan album ɗin?
15 tracks.
Me title na wannan album ɗin?
247.
Me yasa kuka zaɓi kalmar ko in ce sunan 247?
Eh, 247 kawai kamar number mu ne a family ɗinmu.
The DOA.
Ɗan ƙauye ya zama ɗan birni.
Ya iya turanci.
Ɗan ƙauye ya zama ɗan birni.
Ya faso yana ta ƙirga kuɗi.
Ni a gidanmu number 7 ne, wannan number 2, shi kuma BOG number 4, that is 247.
Ita kuma ɗayar ba?
Ita kuma ɗayar, ita kuma ta zama kaman dice, ita take connecting everything, ita ce ta generating cable ɗin.
Ikon Allah.
Eh, kama a ce dai wannan misali, ka gan kana haɗa sound system, dole ka ɗago cable daga nan ka jona nan. To she's connecting everything, yeah.
To wani sako ne da ke cikin wannan sabuwar album ɗin da kuka saka?
Eh, da akwai saƙonni da yawa. Like muna da ɗan ƙauye ya zama ɗan birni. Ka gane, definitely dukan mu ai 'yan ƙauye ne. Amma yanzu ai mun gane ai kowa.
Kwarai da gaske.
Zama ɗan birni.
Ya iya turanci.
Ɗan ƙauye ya zama ɗan birni.
Ya faso yana ta ƙirga kuɗi.
Yanzu kowa ya waye. Ku daina ƙabilanci. Yanzu kowa ya waye. No tribalism.
Ba a samun gwani sai a gunda ba gwanaye. Na fito a kalla na, ni fa bana ɓoye ɓoye. Natural agriculture zo ka koya kai waye ba makaranta sai na da koko kwadago karin kumallo gero da wake.
A na yadda, ai ka san wani abun shine ko duk wanda aka ce ba shi da ƙauye to gaskiya bai cika ɗan adam ba. Kwarai da gaske.
Gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Complete.
Kwarai da gaske, haka ne.
Yes. Eh, daga ƙauye to birni sai ka fi complete gaba ɗaya.
To wani waƙoƙi ne a ciki bakan damiyar ku wanda kuke ganin cewa ya fi fice a cikin wannan album?
Eh, akwai Ɗan Ƙauye, akwai An Daɗe, akwai Three Guys. Eh, gaskiya sun fi. Akwai Mommy, ita ma gaskiya mutane suna mana magana akan tracks ɗin sosai.
To yanzu me zan iya cewa, ya kuke ganin karɓuwar da album ɗinku yayi da irin salon waƙoƙinku suka yi a arewacin Najeriya gabaki ɗaya?
Gaskiya an samu ci gaba sosai, mun ga improvement. Mutane suna supporting ɗinmu sosai. Ba abin da za mu ce illa mu musu godiya. Kuma dama mun yi bidiyon Ɗan Ƙauye, shi ma yau muka sake shi. Da is daga jiya sallah going go forward muka sake shi. Muna so mun sake shi kamar as per irin happy sallah, irin mutanen da ba za mu haɗu da su ba, muka sako musu shi as per happy sallah kawai.
To ko akwai ƙarin bayanin da za ka yi?
Eh, dama bidiyon da aka saka just for recent shine happy sallah wannan for everybody, don muna da yawa ai da muka fara azumin, kuma few of us mu muka ragu. So ba wai muna wannan ba ne, amma we just glory be to God, don Allah gaskiya muna.
Kauye da kwarjini, na shigo birni, daga rappers nake kamar sakwara a turmi. Wai mai kake da kulki, farauta ko neman sarauta? Abun baya jini ba mai busa ma algeta. Wai an bani kyautan doki bayan ni rawanin nake hari wa buri.
To da muke tattaunawa yanzu a halin yanzu zan iya cewa muna cikin tsabgar nan kawai sai ga shi ɗayan Triple H ɗin sai ya bullo daga baya. To a mai gida BOG, me za ka iya cewa game da sabon album ɗinku da kuka saka a kwanakin nan mai taken 247?
Eh to, abin da zan iya cewa akan wannan bidiyon, saboda ka san soft copy ne muka saka tukuna, akwai hard copy yana nan tafiya shi ma. Kuma sannan mun sake shi ne saboda fans ɗinmu da yanayin support ɗin da suke ba mu, domin mun daɗe muna yi, suna ta tambaya album, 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 album. Muka ce kai, ya kamata tunda suna so su ji album ɗin nan, bari mu saka musu. Ka gane ai? Yawa, kuma akwai abin da nake so na faɗa, ka gane?
Saboda na san mutane na sun faɗi abin da ya kamata ma in faɗa, amma bari in faɗi wani abu. Yauwa. Kun san caku basir baya maganin basir. Na gama azumin sai a share min kan tebur, a ɗora min kwano mai ɗauke da sinasir, saboda ba a gama ginin bene in ba su kafir. In ba ku gane ba, zan faɗa da yaren babur.
Yanzu kowa ya waye, ku daina kabilanci. Yanzu kowa ya waye, no tribalism.
Kowa ya waye.
Alright, to a tambayar ƙarshe da zan muku a halin yanzu shine, to a wani sako kuke da shi ga masoyanku ga baki ɗaya?
Masoyanmu gaskiya ba wani sako babba, bal illa mu ce musu kawai su ci gaba da jira da ba mu supporting. Mu kuma muna ƙara working, muna tafaso musu shi. Muna ƙara tafaso musu new new projects, the works, yes, non stop. Next album is coming. Muna working on next album now already. Mun fara working on next album, kuma sunan album din is very related with 247. It's very related with 247. Kuma old school ne wannan suna album. Maybe kuma za mu zo a yi gasa da shi. Wanda ya samu suna album ɗin nan, za mu ba da kyauta. Za mu je mu yi radio, za mu je program mu faɗa duk wanda ya getting very old film ne, sunan wani old film ne. Film ɗin ya yi tashi, American film ne. To sunan film ɗin ne sunan next album ɗin. Yes.
Ko dai in faɗi sunan?
Eh, faɗi.
A gwara dai in bari. A ba na son ba su leakage. A ba zan ba na so su ne masoyan naku. A bar ta dai. A ai ko Ferrari ce dai a bar. To shikenan, godiya muke a halin yanzu.